Akwai aibi ga nafsu ɗin mutum. Ita nafsu ta fi komi aibi gare ka, saboda ita nafsu karan kanta ita a kai, ita a tare da kai, ita a cikin jikinka ko da yaushe, ta ma hima illa bisa ga shedan. Tunda shi shedan wata ran sai nafsu ta yi ma illa 10 kafin shedan ya ma illa guda. Nafsun ka za ta yi ta cuccusa ma abubuwa waɗanda za su halaka ka, kuma in ka biye mata shikenan sai ka halaka ba tare da ma shedan ba. To saboda haka ashe nafsun nan ba ƙaramin haɗari gare ta ba. To saboda ita nafsu matakai gare ta, ita ma nafsun karan kanta kafin a kashe ta ko kuma a rabu da ita, to yaƙi ne wanda yake waliyai suna cewa mutum na shekara 40 bai rabu da nafsu ba. In kana son ka kashe nafsun ka ya zama na yau ka rabu da ita, to ka kama yaƙi kenan na shekara 40 kafin ka samu ka kashe ta. To saboda duk wani abu da zaka gani fa wanda zuciyarka za ta raya maka na aikin da na saɓo, ko wanda aikin da yake ba daidai ba, ko kuma aikin da yake bai unhwana ma komi wajen gehen Allah, to duk aikin nafsu na. Ita shi ɗaya gurinta kullun ta raba ka da Allah. To shi yasa ya ce to ita nafsu ha tana da aibi wa naqasin, kuma tana da naƙasi wanda yake naƙasinta ma har yahi komi illa. Haka nan wa khissatin, kuma tana da ƙasƙanci tare da ita. Duk wanda a cikinta to lallai yana cikin haɗari wanda yake bai misaltuwa. Yace kamar kwatankwacin mi, ya ce kwatankwacin naziru kamalatil ilahi wa rifati, kwatankwacin kamala ta Allah da kuma ɗaukaka ta Allah. To shi akinin nafsu, yadda ka san kamala Allah tana da iyaka, ba ta da iyaka ko? Ɗaukaka ta Allah tana da iyaka, komi na Allah bai da iyaka ko? To haka nan aibin nafsu da naƙasinta da ƙasƙancinta su ma ba su da iyaka. Ashe ko kaga haɗarin nata ya ɓaci, tunda har an ka kwatanta ta zama kwatankwacin kishiyar kamala Allah saboda tsananin naƙasin da aka gare ta. Yadda kamala Allah ba ta da iyaka, haka nan naƙasin nafsu shi ma bai da iyaka. To kaga ashe duk mutum bai tashi tsaye ba wajen neman yaƙi da nafsu ɗin nan don Allah ya raba shi da ita, to lallai shi ku zai kasance taɓaɓɓe, babu makawa, babu wanda zai raba shi da halaka. To shi yasa riƙon waliyan Allah da kuma zama da su da kuma riƙon azkaran su wanda sun ka azama bisa gare su wajibi ne, saboda su ɗaya ne ka sa ka rabu da nafsun nan. Amma duk sauran abubuwan da za ka yi, to saboda haɗarin da aga nafsun, ibadan ma kana iya kana cikin ibadar taka, amma nafsu ta zo ta mai da ibadan nan taka cikin raya gaba ɗaya, zama duk ibadar da haka yi ta zama cikin raya gaba ɗaya, sai ka zama ka yi ta gaban za baka samu lada ko ƙwara ba. To ga ujubu nan, ga duk dai illolin nafsu na gaba ɗaya, ga kibru nan, ga duk girman kai ne, jije kai ne. Kaga shi wannan ma da girman kai shi har ma da sauƙi ne, tunda shi sai in ya ga mutane ya tai musu girman kai nuna ai ya su ko duk kaskantacci na bisa gare shi misali. To shi kuma wanda adda ujubu, shi babu kowa, karan kai ne, yana zanne ne cikin ɗaki ne, zai kama ganin kai to ni yanzu duk maganin ga kai ni ilimi, wa kai ni kaza ma, shi bai faɗa ma kowa ba, amma can cikin rai ne kawai ya kai ta ganin girman kai ne. To kaga duk wanda haka ne shi ma duk ibada ce sai ta lalace ga baki ɗaya. Kaga duk sai mu ta roƙon Allah ya tsare mu daga gare su. Sannan kuma yanzu abin da haɗin shine gaban ga zamanin da ake ciki babu makawa, babu wani abu da za ka yi ka samu rabuwa ka kashe nafsun ta haka ita wallahi in baka kuma mutane Allah ba, in baka riƙe azkarin da za da waliyan nan sun ka ba mu, musamman a ce yanzu ka riƙe dariƙa, kaga kullun kana yin istighfari, kana salati, kana halala, to kaga zuciyar taka baka batta banza ba, kullun kullun kana wanke ta, kullun kana karkare zunubanka, kullun kana haskaka ta da salatin manzon Allah, sannan kullun kana salata da halar Allah. To shi irin wayannan ayyuka ɗai za su yau da gobe za su yi tasiri har su raba zuciyar taka da nafsu ɗin nan gabaki ɗaya.